Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai sauraro, barkanku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. So Bai San Jini Ba, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashe wayar gabaki ɗaya Mustapha ya yi, sannan ya ɗauki wayar hotel ɗin da ke cikin bedroom ɗin. Ma'aikatan ya kira tare da bada umarnin cewa a nemo masa ƙwayar a kawo masa. Cikin mintuna kaɗan ko aka kawo masa, tare da Pepsi. Karɓa ya jefa ƙwayar a cikin Pepsi. Girgiza ya yi, sannan ya ɓalle murfin ya kafa bakinsa. Bai ɗaga daga bakin nasa ba sai da ya shanye tas, sannan ya wurgi daga wurin. Gefe yana dafe kansa. Bai fi 30 minutes ba kuwa ya ji ɗakin yana juya masa. Cikin wannan halin mayan bacci ya ɗebe shi. Sosai ya baccin, shi ne bai farka ba 11 na safe. Da salati a bakinsa ya farka. Yana duban agogon ɗaki. Da sauri ya miƙe yana mamakin baccin da ya. Wani irin bacci ya haka har ya makara bai tashi ya yi sallah asuba ba? Toilet ya faɗa yana riƙe da kansa da ke masa nauyi. Alwala kawai ya ɗauro ya fito ba tare da ya tsaya wanka ba. Da astaghfirullah har ya ɗauki sallah ya tayar. Har ya ɗauki sallah ya tada sallah. Bayan ya idan ne ya addu'o'insa, yana roƙon Ubangiji da ya mutu ya huta da baƙin cikin da ke damunsa. Bayan ya gama addu'o'in ne kuma ta faɗo masa a cikin zuciyarsa. Wayarsa ya jawo ya kunna tare da kulle layukansa. Ya saka su a jirgi yadda kiran kowa ba zai shigo masa ba. Duk ɗinta ya kura da ke saman sikirin ɗin wayar tasa. Hotonta ne tun tana ƙauye wanda Habib ya taɓa turo masa. Wani santa ne yake ƙara fuskarsa. Hawaye ne suka gangaro masa saman fuskarsa. Goge hawayen ya tare da jingina kansa jikin bango. Wankan ma ji yake ba zai iya ba. Yana cikin wannan hali ne ya ji ana masa knocking. Ko bai sani ba ya san ma'aikatan hotel ɗin ne. Daga inda yake cikin nauyin murya ya ce, "Waye ne?" Daga bakin ƙofar ma'aikacin ya ce, "Ma'aikacin hotel ɗin ne. Me kuke buƙata?" Ya jefa masa tambaya. "Breakfast ne daman muke so mu ji me kake buƙata. Sannan kuma muna son mu gyara bedroom ɗin." Cikin gajiya da maganar Mustapha ya ce masa, "Ka je kawai, bana buƙatar ko ɗaya. Idan ina buƙata zan kira ku, amma yanzu kan bani da buƙata." Okay ya furta tare da barin wajen. Ci gaba da tunaninsa Mustapha ya yi. Shi yanzu abin da yake damunsa ma shine jinin da yake gani idan ya yi tari. Ga wani zafi da ƙirjinsa yake masa. Ƙwayoyin da aka kawo masa ya ɗauka tare da ɗaukar ɗaya ya je firij ya ɗauko ruwa ya wurga ƙwaya a bakinsa, domin gani yake kamar ƙwayar tana rage masa damuwar haka. Tana rage masa damuwar. Haka Mustapha ya wuni cikin maye. Rauda hankalinta a matuƙar tashe yake tun daren jiya. Ta kira lambobin wayarsa ya fi a ƙirga, switch off ake ce mata. Ko da gari ya waye cikin wannan damuwar suka shirya cikin wannan damuwar ta shirya breakfast ita da Mustapha. A tunaninta idan gari ya haske zai dawo. Amma ina, shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Babu Mustapha, babu alamarsa. Ƙara kiran layinsa da yayi yanzu dai switch off. Iya tashin hankali Rauda ta shige shi. Iya tashin hankali Rauda ta shige shi. Sai ta yi yunƙurin tashi ta je ta sanar wa su Momi sai ta fasa. Ta koma ta zauna tana tsoron kar ta sanar da su kuma idan ya dawo ya ci mutuncinta. Ya ce ta haɗa shi da iyayensa. Dole ya sa Rauda ta haƙura ta zauna cikin damuwa da tashin hankali. Ita abin da ya fi ɗaga mata hankali lambobin wayarsa da suke a rufe. Hankalin Rauda bai ƙara tashi ba sai da ta ga 11 na dare babu Mustapha, babu labarinsa. Wannan daren aka Rauda ta kwana cikin tashin hankali. Bacci kuwa gagarar ta yi. Habib kuwa tun 9 na dare ya shigo cikin gari. Ganin kamar dare ya yi shi ya hana shi shiga wajen Momi. Gara ya bari kawai sai da safe. Habib daga masallaci bai koma part ɗinsa ba. Ya yi na Momi. Tana lazimi ya same ta a bedroom ɗinta. Zama yana jiranta. Har ta gama sannan ya gaishe ta. Babu yabo babu fallasa Momi ta amsa. Bata kuma tambaye shi ya dawo lafiya ba. Shi ma kuma bai damu ba. Domin ko ya san halin mahaifiyarsa, musamman ma idan akan abin da ya shafi Indo ne. Suna zaune Rauda ta shigo tana kuka. Jikin Momi ta faɗa ta ƙara sakin kuka. Duban ta Momi tai tana cewa, "Subhanallah Rauda, me ke faruwa ne haka? Da ranki cikin tashin hankali. Sai faman rera kuka kike. Kuma kin san cewa mace mai ciki ba ta son damuwa." Cikin kuka ta ce, "Ya Mustapha Momi, ya Mustapha ne." Zabura Momi ta tare da cewa, "Mustapha kuma, me Mustapha ya yi miki faɗa? Faɗa kuka yi da shi ne?" "A'a Momi, ba faɗa muka yi ba. Tun shekaran jiya baya gida Momi. Idan na kira layinsa baya tafiya, yau kwanansa 2 baya gidan nan Momi, hankali na yana tashe." A zabure Momi ta miƙe tsaye cikin tashin hankali ta ce, "What? Kwanan Mustapha 2 baya gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina yake, me yake faruwa da shi? Na shiga uku. Ina ɗana ya shiga? Allah ka rufa min asiri ka sa yana lafiya." Habib shi ma cikin tashin hankali miƙe tsaye tare da cewa, "Yanzu ke Rauda, kwanan mutum 2 baya gida amma shine kika zauna kika shiru baki sanar da mutane ba tuntuni? Wannan kuskure ne." Cikin kuka Rauda ta ce, "Ya Habib, tun jiya na so na zo na sanar da ku.
Sai dai kuma ina tsoro ne kai ya dawo ya min faɗa ya ce na haɗa shi da iyayensa. Shi yasa ban faɗa ba, amma ina cikin tashin hankali ni ma, Momi. Momi cikin faɗa ita ma ta ce, "Faɗan banza faɗan wofi. Sai mai idan ya miki faɗa, dukan ki zai yi? Gashi yanzu ba mu san wani hali yake ciki ba." Habib wayarsa ya ciro ya kira layin Mustapha amma switch off. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi, layin su baya shiga. Hawaye ne ya zubo a fuskar Momi, cikin sauri ta sauka ƙasa kuma cikin sauri ta sauka ƙasa, su ma suka bi ta. Bedroom ɗin Daddy ta faɗa cikin tashin hankali. Daddy da ke zaune yana danna laptop ɗinsa ne ya ɗago kansa yana kallon su tare da cewa, "Lafiya ko shigo min a firgice?" Cikin tashin hankali Momi ta ce, "Ina lafiya ko Alhaji, tun jiya babu Mustapha, babu labarinsa. Kwanansa 2 baya gida." Daga kan ya kalli Momi ya ce, "Yaro ne Mustapha da za a ce ya ɓata? Ina ga kawai fushi ya bar muku gidan saboda bai masa biyayya ba. Mun kasa bashi abin da yake so. Don haka kar ku ɗaga kanku hankali yanda ya tafi haka zai dawo." Wani irin kallon mamaki Momi take bin Daddy da shi kafin ta ce, "Ka san abin da kai faɗa ko Alhaji? Mustapha shi waye da ba za a iya sace shi ba? Kada ka manta da cewa munafukai sun yawa a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ga 'yan kidnapping da suka yi yawa a duniya. Ka daina wannan tunanin Alhaji, kawai ka tashi mu san yadda za mu yi ɗana ya dawo gida." Murmushin manya Daddy ya cikin kwanciyar hankali ya ce, "Momi, babu inda zan je. Ba kuma zan ɗaga hankalina ba, saboda na san Mustapha bai ɓata ba. Babu abin da ya same shi, don haka kuma ku kwantar da hankalinku. Ku ba shi wasu lokaci zai dawo da kansa." Allah sarki, tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Bare ma yanda Momi take ƙaunar Mustapha fiye da dukkan 'ya'yan da ta haifa. Kwata-kwata Momi ta ƙi yarda da maganar Daddy. Haka shi ma Habib hankalinsa ya tashi, domin kuwa bai san wani hali ɗan uwansa yake ciki ba. Musamman idan ya yi la'akari da yadda ƙasar ta lalace. Hallakar da mutum ba wani abu ba ne, sun ɗauki ran ɗan adam tamkar kiyashi. Momi sai ta dubi Daddy cikin ɓacin rai ta ce, "Me ya hujja ka na cewa bai ɓata ba, yana lafiya? Idan kuma har da gaske ka san bai ɓata ba, to ina ɗana yake, ina farin ciki na yake?" Murmushi Daddy ya tare da cewa, "Ko ɗaya ni ban san inda ɗanki yake ba. Kawai dai zuciyata tana bani yana halin lafiya ne. Kin ga Aisha, leave me alone. Ina lissafi ne, kar ki ɓatar da ni lokacin. Kar ki ɓata min lokaci." Cikin tsawa Momi ta buɗe bakinta za ta yi magana. Habibu ya saurin tare ta tare da cewa, "Dan Allah kar ki ce komai Momi, ni zan je na nemo ɗan uwana. Na mika alƙawari zan dawo da shi gidan nan muddin yana raye. Kai ko ma mutuwa yayi, zan dawo da gawarsa gida. Mu je dan Allah." Wucewa tai tana kwafa tare da cewa, "Bare ma ɗana bai mutu ba, yana raye insha Allah." Bayan sun dawo falo ne Habib ya dubi Momi ya ce, "Zan fita Momi, na je na fara binciko shi. Ki mana addu'a Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa yana da lafiya." Da addu'a kuwa Momi ta bi shi. Hankalinta a mugun tashe. Ta rasa inda za ta sa ranta. Alƙawarin da suka yi da Mami ma na komawa gun boka ta manta da shi tsabar ɓacin rai. Rauda kuwa kusa da ita ta zauna tana ci gaba da kuka. Habib kuwa duk inda ya san zai samu Mustapha ya je, amma babu wani labari. Kowa cewa yake rabansa da shi yau kwana 3. Hankalin Habib bai tashi ba sai yanzu. Duk yadda ya ɗauki abin, ashe zafinsa ya wuce nan. Tambayar da yake yi wa kansa shine, ina Mustapha yake? Shin yana lafiya? Shin maganar Daddy gaskiya ne, fushi yayi akan Indo ya bar gidan? Tabbas idan hakan ta faru ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Domin kuwa zai kasance shine silar shigar ɗan uwansa cikin wani hali. Da wannan tunanin ya dawo gida, ya kuma shirya ƙaryar da zai yi wa Mami don ganin hankalinta ya kwanta. A falo ya tarar da su zaune sun yi shiru suna jiran dawowarsa. A falo ya tarar da su zaune sun yi shiru suna jiran dawowarsa. Kusa da Mami ya zauna tare da kakalo dariyar dole ya ce, "Mami, Mustapha fa yana cikin lafiya. Kin san yanayin aikinsu. Yanzu da na je ofis ɗinsa ogansa yake sanar da ni cewa sun tafi wani ƙauye bincike. Tafiyar ta taso musu ne cikin gaggawa. Ya ce kuma ƙauyen da suke babu network, shi yasa ba a samun wayansu. Akan ma yanzu zai zo ya sanar da ku. Sai kuma na riga shi zuwa." Ajiyar zuciya mai nauyi Mami ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillah, sai yanzu na ji hankali na ya kwanta. Amma kuma ai shi ogan nasu bai kyauta mana ba. Kamata ya sanar mana tuntuni. Amma tun da an san inda yake ai arziki ya yi. Yanzu yaushe suka ce maka zai dawo?" Shiru Habib ya sannan ya ce, "Gaskiya Mami, sun ce babu rana, dan sun ce binciken da aka tura su yana da matuƙar haɗari. Dole sai sun ba a hankali. Amma maybe see one month." Da Allah ya kai mu, Mami ta furta sannan hankalinta ya kwanta. Ita ko Rauda san bata yarda da maganar Habib ba. Zuciyarta ta ƙi amincewa da maganar tasa. Tashi Habib ya nufi bedroom ɗin Daddy. Da sallama ya shiga. Daddy ya amsa. Gefen Daddy ya zauna ya yi shiru. Ganin haka Daddy ya sa ya rufe system ɗin. Ya mai da dubansa ga Habib kafin ya ce, "Habib, akwai magana ne ka nutsu?" "Eh Daddy, akwai magana." "Ok, ina sauraron ka, me yake faruwa?" "Daddy, akan maganar Mustapha ne. Daddy, Mustapha baya kusa, dan duk inda na san yana zuwa Daddy na je baya nan.
A duba lamarin nan Daddy, yanzu haka ƙarya na yi wa Momi sannan hankalin ta ya kwanta. A duba lamarin nan Daddy, yanzu haka ƙarya na yi wa Momi sannan hankalin ta ya kwanta. Na ce mata daga ofis ɗinsa aka tura su wani ƙauye bincike. Kuma ƙauyen babu network, shi yasa ba a samun wayarsa. Please Daddy. Murmushi Daddy ya yi kafin ya ce, "Shikenan Habib, zan saka a yi min bincike. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Jiya mun yi waya da Malam Musa mahaifin Indo akan maganar kai kayan da za a yi. Mun tattauna da shi, mun tsayar da magana cewa babu maganar kai kayan aure saboda wannan cutar da ta addabi duniya, coronavirus. So taron auren ma na ce masa ba zai yi a yi taron biki ba. Idan an ɗaura aure kawai washe gari mutum uku ko huɗu su kawo ta. Ya isa, in suka ga ɗakin sai su komo. Ka san sati 3 kawai auren ya rage, so sai ka je ka yi gyare-gyaren da za ka yi. Idan kuma akwai taimakon da kake nema a wajena sai ka sanar da ni, insha Allah zan taimaka maka." Shiru Habib ya sai can ya ce, "Daddy, me zai hana a dakatar da maganar auren yanzu? Mu tunkari abin da yake gabanmu na neman ɗan uwana. Daddy, ba zan ji daɗin wannan auren ba muddin ba a ji labarin ɗan uwana ba. Please Daddy, a ɗaga wannan auren har sai mun ga dawowar Mustapha." Haɗa fuska Daddy ya cikin serious ya yi wa Habib magana. "Babu abin da zai dakatar da wannan maganar auren sai dai idan mutuwa aka yi. Bari ka ji na sanar da kai. Ɓacewar Mustapha ba zai sa na ɗaga wannan auren ba. Za mu ci gaba da neman sa duk da ina ji a jikina Mustapha bai ɓata ba. Kawai ya yi fushi ne akan ban ba shi auren Indo ba. Kafin ya tafi kwana nawa ne bai zo ya gaishe ni ba. Ka tashi ka tafi, kai ma ka bani waje." Tashi Habib ya fice yana cewa, "Allah ya huci zuciyarka Daddy." Sannan ya fice. A falo ya samu Momi ya mata sallama sannan ya fita da sauri. Rauda ta bi bayansa tana cewa, "Ya Habib, boy ka faɗa Momi haka ne domin ka kwantar mata da hankali. Amma ina ji a jikina baka samu labarin ya Mustapha ba. Please dan Allah ya Habib, ka nemo min mijina." Kallon tausayi Habib yake yi wa Rauda kafin ya ce, "Tabbas ban ji labarin Mustapha ba. Amma ina nan ina bincike, kuma ofis ɗinsu ma za su taya mu bincike. Sannan zan je police station na sanar. Kar ki damu, insha Allah zai dawo gida cikin halin lafiya. Ke dai ki ci gaba da addu'a, kar ki ɗaga hankalinki, komai zai zo ƙarshe." Share hawayenta ta ce, "Shikenan ya Habib, insha Allah zan ci gaba da addu'a, Allah ya fito min da mijina." Amin Habib ya ce, sannan ya ce ta koma ɗakin ta zauna. Haka kuwa ta koma part ɗinta, amma har yanzu hawaye bai sa daga idanunta ba. "Ke Indo, wato ba za ki tashi ki je ki gaishe da Goggo ba ko? Tun da kike zo kin ƙi fita ko nan da waje. Yau kwanan ki 3, ai ko ziyara kiya fita. Tun da dai sati 3 kacal za ki koma, kuma da aurenki. Maza ki tashi ki fita ki je ki ziyara." Tura bakinta Indo ta ce, "Ba wallahi ba na son fita ne daga gidan inna hankalina. Mama, wallahi ba na son fita ne daga gidan inna, hankalina tashi yake. Musamman idan na tuno rayuwata da ita a baya. Amma ina son inna sosai. Na so a ce inna ta ga aure na ta kai ni gidan mijina da kanta. Sai ga shi mutuwa ta hana ta ganin aure na, bari har ta kai ni ɗakina." Ita kanta mama sai da ta ji wani iri. Yanda Indo ta shaƙu da inna, ko ita da ta haife ta ba su yi wannan shaƙuwar ba. Sai dai ya za su yi? Dole su yi haƙuri, domin kuwa shi ne kawai abin da za su iya. Su yi mata addu'a. Duban Indo ta ce, "Haƙuri za ki Indo, ba ke kaɗai ba, har mu ma muna jin zafin rashin inna. Sai dai babu yanda muka iya, dole mu yi ta da addu'a. Shi ne kawai gatan da take buƙata yanzu a wajen dukkan masoyanta." "Shi kenan mama, zan shirya yanzu na tafi. Bari ma na je na yi wanka sai na fita." Cikin murmushi mama ta ce, "Yauwa, maza ki shirya ki je. Tsaraba kam na raba na ba kowa. Sai dai na inna Hansai ne za ki baki. Sai dai na inna Hansai ne zan baki ta kai mata da shi. Ko da Ibrahim zan haɗa ku ya ɗauki buhun shinkafa ku tafi tare." Tunda ta fito Indo take ziyara, duk gidan da ta sani da ta zauna. Tunda ta fito Indo take ziyara, na gidan da ta sani da suna zuwa sai da ta shiga. Kowa ya ga Indo sai ya yi mamakin sauya yadda ta. Wasu kan ma ba sa gane ta sai an yi musu bayani. Tana hanyar ta zuwa gidan su Zainabu ne ta hango kamar Garba abokin faɗanta. Ƙarasa wajen ta yi ta tsaya kusa da shi, ba tare da ta yi masa sallama ba. Zungure masa kai ta yi ta ce, "Kai Garba ɗan rainin wayo, wai daman kana duniyan nan baka mutu ba?" Sai yanzu Garba ya gane Indo da ta yi magana, yana dariya ya miƙe tsaye tare da cewa, "Hegiya Indo, wai daman ke ce kika dawo Balarabiya haka? A radu ban gane ki ba. Kin dawo 'yar binni. Na yi zaton ai ba za ki ƙara dawowa ƙauyen nan ba. A radu tun da kika bar ƙauyen nan muka daina faɗa, ai daman ke ce mai dawo rigima." Dariya sosai Indo ta yi, musamman tuno tsiyar da ta sula a cikin ƙauyen. Ta ce, "Allah sarki yarinta, ka ce su mai gari an huta da kai ƙara. Garba an tsula tsiya fa." Shi ma Garba dariya ya yi tare da cewa, "Yanzu kan ai mun koma ga Allah. Amma dai za ki je wajen mai garin ki gaishe shi. Na ji ma ana cewa wai auren ki ya kusa. Za ki auri jikan inna nan gayan mai zuwa da mota. Allah sarki inna, kamar ba a zo duniya ba. Indo, ke ma kin yi rashi a radu." Ciccikowa idon Indo ya yi da hawaye, jin Garba ya ambaci inna kafin ta ce, "Eh, saura sati 3 ma auren. Ai wallahi ba zan je na gaishe da mai gari ba, mutumin da baya so na ya tsane ni tun da can, mutumin da baya so na ya tsane ni tun da can, Allah ba zan je ba."
Dariya Garba yana ƙara tuno rashin mutuncin Indo. Sun jima suna taɗin yaushe gamo kafin Indo ta wuce gidansu Zainab. Da sallama ta shiga, Gwaggo Hali da ke tsugune tana shara. Ta ɗago kanta tana amsa sallama tare da bata wajen zama. Duk bata gane Indo ba. Sai da Indo ta ce, "Sannu da aiki Gwaggo, ya jikin Zainab?" Da sauƙi Gwaggo Hali ta amsa tana cewa, "Sai dai ban gane ke baiwar Allah." Murmushi sosai Indo ta ce, "Haba Gwaggo Hali, yanzu kin manta ni? Inda in nace fa ta wajen Baba Musa." Salati Gwaggo Hali ta ɗauka tana tafa hannu tare da cewa, "Indo wacce na sani fitinanniya na 'yar wajen Mairo, ke ce haka ke koma jawur da ke kamar 'yan Laraba. Lallai kuwa kin samu duniya, masha Allah." Dariya Indo ta tana cewa, "Eh, ni ce Gwaggo, yanzu Gwaggo Hali har na yi sauyawa da ba za a gane ni ba." Ko kafin Gwaggo Hali ta maida mata da amsa, tunan Zainabu ta fito daga ɗaki tana dariya. Ta zauna kusa da Indo tare da cewa, "Mutanen birni sai ya kika tuno da mu kenan. Tun shekaran jiya Lami ta ce min kin zo, har ma ta je gidan naku." "Eh, ta zo mun ma jima. Yanzu ma haka daga gidan nata nake. Na samu ma ba ta nan, wai gaisuwar mutuwa ta tafi. Ai Lami ba a cika samun ta a gida ba, yawon tsiya gare ta." Indo, mun ga tsaraba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya hakurin rashin inna, ban samu ne miki ta'aziyya ba, gashi na ji Lami na cewa kin dawo ne a yi bikin ki nan da sati 3 ko? Ki koma birni da auren ki. Allah dai ya sa da Mustapha za a yi auren. Wani irin buga in ƙirjin Indo yayi. Jin an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi kafin ta ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah. Inna kwana ya ƙare. Eh wallahi biki na ya kusa, amma ba da Mustapha ba ne, da ɗan uwansa ne Habib." "Subhanallah. Kar dai a ce har yanzu ya Mustapha baya son ke ce kaɗai kike hauka son sa. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan labarin ba, na so a ce Mustapha kika aura. Ko da yake shi aure ƙaddara ce. Sai kuma soyayya da saurayi, amma a ƙarshe sai ya kasance ba shi ba ne Allah ya ƙaddara mijinka. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Murmushin takaici Indo ta kafin ta amsa da amin. Tashi ta ce, "Kin ga bari na samu na buga. Kar dare yayi, ina son na shiga na gaishe da inna sai kafin na wuce gida." Da Gwaggo Hali suka yi sallama, har zauren gidan Zainabu ta rako Indo. Kafin Indo ta wuce gida. Kafin ta wuce gida sai da ta shiga gidan su Hansai. Inna Lami kishiyar mahaifiya Hansai ta samu zaune tana ɓare gyaɗa. Kusa da ita Indo ta zauna tana ɗaukar gyaɗar ta kai bakinta kafin ta ce, "Sannu da aiki Inna Lami." "Yauwa sannu," tare da ɗago kai tana kallon Indo. Lokaci ɗaya ta gane Indo. Ba ta yi mamakin ganin ta ba domin ta ji labarin zuwanta. Yanzu ma ko Ibrahim ya fita ya kawo musu tsaraba. Sai Indo gidan fitina, yanzu ko kina fitina ko kin tuba. Tuntsirewa da dariya Indo ta kafin ta ce, "Kai Inna Lami, wato har yanzu baki manta da haura katangar ban ɗaki ba kenan. Daɗin ma fa Inna Lami yarinta ce. Daɗin ma fa Inna Lami yarinta ce. Kuma kin ga yanzu na girma ba zan yi ba. Amma fa Inna Lami ranar na tsula miki cewa Allah sarki yarinta mai daɗi." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Ta yaya zan manta da wannan ranar? Ranar da kika sa na fita waje tsirara. Ranar da kika kusa sa ni fita waje tsirara. Ja'ira yarinta ko tsiya, gashi ko ai yanzu wani ya gyara ki. Suna cikin hirar ne Inna sai ta fito. Gaisa suka yi da ita. Sun jima suna hira kafin Indo ta musu sallama ta tafi. Indo za ta shiga gidansu ta hango gidan Inna. Kasa shiga gidan nasu ta yi, ta shige na Inna. Tun daga zauren gidan idanunta suka fara zubar da hawayen fari. Tun daga ƙofar gidan idanunta suka fara zubar da hawaye. Kallo take bin gidan da shi ta ko'ina. Idanunta ne ya sauka a bedroom ɗin Inna. Ƙarasawa ta yi ta sa hannu ta tura ɗakin ta shiga. Gashi nan komai nata a ajiye, komai yana nan babu abin da aka taɓa. Gadon nata ta ta kwanta, sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Allah sarki Inna, kin tafi kin bar ni da ke ba komai naki a ajiye, amma sai dai ba kya nan. Allah ya ji kanki Inna, ashe barin ki ƙauyen nan kin bar shi kenan har abada ba za ki dawo ba." Share hawayenta ta tana tuno ranar da ta saka fararen kaya ta tsoratar da ita da mutuwa. Allah sarki, ashe kuma mutuwar taki tana kusa. Indo ta jima tana tuno rayuwarta da Inna. Kamar wacce aka tsikara ta tashi da sauri ta ɗauki tsintsiya ta hau shara. Sai da ta gyara komai na gidan tana cewa, "Inna, gidanki ba zai wulaƙanta ba dan babu ranki. Zan ci gaba da gyara har na bar ƙauyen nan." Indo dai bata bar gidan ba har magariba. Sannan ta shiga cikin gidansu. Da daddare Sharifa ta kira ta. Sun jima suna taɗi har ta haɗa ta da Anty Hindu. Suka gaisa sosai. Anty Hindu ta ba Indo haƙuri na rashin samun halartar aurenta da ba za su yi ba sakamakon ɓullowar wannan cutar ta coronavirus da ta tsayar da komai na duniya. Sun jima suna tattaunawa kafin suka ɗaga. Sun jima suna tattaunawa kafin daga baya suka kashe wayar. Allah sarki rayuwa. Yau kimanin satin Mustapha 2 a kulle cikin hotel. Ya yi wani irin rama har duhu ya yi. Ga wani kasumba da ya cike masa fuska. Bai da aikin da ya wuce wuni yana shaye-shaye. Wasu ƙwayoyin ma Kamal da kansa yake zuwa ya kawo masa ya koma. Amma fa sai da Mustapha ya hana Kamal da ya sanar da kowa inda yake. Kwata-kwata yanzu rayuwar Mustapha ta sauya. Ga shi yanzu wani sa'in haka zai ta aman jini. Ga tari da ke damunsa, amma tsabar taurin kai irin na Mustapha ya ƙi fita da ya ga likita ko ya kira likitan ya duba shi. Kullum kuma cikin sumbatun kiran shatinsa yake.
Rayuwarsa ta koma abin tausayi. Haka Habib yana cikin muguwar damuwa na rashin ɗan uwansa. Duk binciken da za a yi ya yi amma Mustapha duk binciken da zai yi ya yi amma babu Mustapha, babu labarinsa. Hankalinsa a matuƙar tashe yake. Ko maganar auren nasa yanzu baya yi. Ɗan uwansa ne kawai a cikin ransa. Haka ko kiran Indo baya yi a waya. Haka ita ma Indo ba ta kiran Habib ɗin. Domin kuwa kwanakin nan da Mustapha take kwana take tashi a cikin zuciyarta. Ga wani irin tsinkewa da zuciyarta ke yi. Haka za ta shiga cikin ɗaki ta yi kukanta ta goge hawayenta ta fito. Rauda kuwa ta fi kowa shiga cikin damuwa. Domin kuwa yanzu kuka shi ne ya zame mata abincinta. Ta daina cin abinci. Ta rame sosai ta yi baƙi. Ga yawan ciwo da ƙirjinta da cikinta yake mata. Duk wanda ya ga Rauda, duk wanda ya san Rauda ya ganta yanzu sai ya tausaya mata. Haka mami ita ma tana cikin damuwa, kullum cikin hawaye take tana roƙon Ubangiji da ya bayyana mata ɗanta. Domin kuwa Habib ya sanar da ita gaskiya abin da yake faruwa. Ganin har yanzu babu labarin Mustapha. Shi ne ya yanke shawarar sanar da Momi domin ta taya shi da addu'a. Saboda bakin uwa ba shi da hijabi da Ubangiji. Wato yanzu tsabar tashin hankali Momi ya manta take da Habib, wai zai auri Indo. Domin kuwa yanzu hankalinta yana kan ɗanta. Ko sanda Momi ta kira take sanar da ita maganar zuwa wajen boka. Momi cewa ta rabu da ita kawai. Yanzu ba shi ba ne a gabanta. Sosai Mami ta jawo shi abin da Momi ta gaya mata. Domin kuwa bata so su tsaya iya nan ba. Ta so a ce ta baka yaga kuɗi a wajen Momi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafi. Sai mun haɗa kashi na gaba. Kar ku manta ku.